Ita ko Sayyada bin 'yar ta kawai take yi da kallo. Sake roƙona ta yi akan na je na ga halin da baba yake ciki. Ta nuna min ɗakin mahaifiyata. Kallon Husaini na yi da yake kallon mu tamkar wani wasan kwaikwayo ne ke faruwa a wurin. Tashi yayi ya ce, idan kin gama ni ina waje. Fita yayi ba tare da ya ce wa Sayyada komai ba. Tura ƙofar ɗakin na yi tare da sallama, na same shi zaune a bakin gado, bakin sa na motsi. Sake sallama na ya juyo da sauri ya ce, Aisha ke ce? Ki yafe min Aisha, na yi kuskure. Na san ko a lahira ba zan iya samun gafarar ki ba. Ki yafe min dan Allah ko na samu nutsuwa. Murya ta na rawa cike da tausayin babana na ce, baba ni ce Jidda ce. Kallo na ya sake yi sannan ya sauke kansa ya fara hawaye yana faɗin, ban cancanci na kira kaina mahaifinki ba, ban cancanci na kalle ki a matsayin 'yata ba. Na wofantar da ke, na wofantar da bukatunki, na mai da rayuwarki rayuwa mai wahala. Da wani ido zan kalli mahaifiyarki bisa ga amanar da ta bar min? Hawaye ne ke bin idanuna na ce, baba ka daina faɗar haka, ni na yafe maka. Ya ce, Aisha mutuniyar kirki ce mai matuƙar haƙuri. A lokacin da na aure ta ba ni da komai, duk da danginta sun gargaɗe ta, amma ta dage sai ni za ta aura. Ita ta ɗauki dukiyar da ta gado ta danƙa min a matsayin bashi, ta ce na jajari. Samun dukiya bai haifar min komai ba sai na dama. Domin ganin na samu buɗi na je na auro wannan la'ananniyar matar wadda ta wargaza min farin ciki na. Sayyada ta cuce ni, ta cuci mahaifiyarki. Da bakinta take faɗa min ita take ɓoye magungunan da ake kawo wa mahaifiyarki. Da a ce ban auri Sayyada ba Jidda, da mahaifiyarki tana zaune a ɗakin nan. Takaicin da na cusa mata yasa tun da ta rasu cikin ƴan uwanta babu wanda ya sake doso ɗakin nan. Dukkan abin da kika gani a nan mallakinta ne. Kallon ɗakin nake yi ina jin wani irin yanayi na ratsa jikina. Ji nake yi tamkar ina tare da mahaifiyata ne a yanzu, domin wannan shine mafi kusanci da na kasance da wani abu da ta mallaka tun bayan rasuwarta. Karo na farko ban yi nadamar zuwa gidan mahaifina ba. Gado ne na katako da ƙananan drawers a gefe kamar dai normal bedside, sai wardrobe da ke jikin bango. Murafanta duk sun cire an kara su a jiki. Ƙura da dattin da ke ɗakin ne suka tabbatar min ba a shigowa cikinsa. Tsintar kaina ne da bincike a ɗakin, hatta kayan sawarta suna nan sai dai sun yi ƙura kuma sun koɗe. Hannuna na rawa na janyo wani set da na gani na kaya na buɗe. Riga ce da zani. Hango mahaifiyata a cikin kayan na yi wanda ya sa zafafan hawaye suka zubo daga idanuwana. Ɗaya bayan ɗaya nake zaro kayan, yayin da na je tsakiyar kayan na ga wani abu da ya ɗauki hankalina. Takarda ce da wata ƙullalliyar leda, gefen kayan kuma hoto ne. Ɗaukar hoton na yi na zuba masa ido tare da sakin kuka mai sauti. Karo na farko da na yi ido biyu da kamannin mahaifiyata, sai dai na kasa tsayawa na kalle ta. Fati ce ta shigo ɗakin tare da dafa kafaɗata tana rarrashi na. Ban san tsawon lokacin da na ɗauka ina kuka ba, har sai da na samu nutsuwa ta zo min. Na tashi na ci gaba da ɗebo kayan mahaifiyata ina ajiye sa kan gadon. Kayan gaba ɗaya ba su kai kala 20 ba, gashi sama da 10 duka sun koɗe. Alamun irin zaman wahalar da ta yi a cikin gidan kenan. Na tsinci takardu biyu da ledoji guda uku a cikin kayanta, sai dai ban buɗe ko ɗaya daga ciki ba. A bedside ɗinta kuwa magunguna ne na gargajiya da na asibiti. A ɗakin na samu akwati na saka dukkan wani abu mai amfani, sannan na zuge na fita da su. Na yanke shawarar bayar da kayan da ta mallaka sadaka, ciki kuwa har da kayan ɗakinta. Sai dai na bar su zuwa wani lokaci kafin na yi shawara. Har na fito daga ɗakin na koma, na ƙara samun mahaifina a tsaye, duk da ina tsoron amsar da zan samu daga gare shi. Sai dai dole na tambaye shi domin kawar da zargi, kuma shi shi kaɗai ne zai bani wannan amsar. Rintsa idanuwa na ne na buɗe na ce, baba, da gaske ne ina ɗauke da irin ciwon da ya kashe mahaifiyata? Kallo na yayi tare da sauke numfashi ya ce, Jidda, ba da masaniya akan haka. Abin da na sani shine an ce akwai alamun kema kina da ciwon domin mahaifiyarki ma gado ta yi. Likita ya shawarce mu idan kika kai shekaru 15 a ji a yi gwaji domin tabbatar da baki da cutar, sannan a baki magungunan rigakafi. Sai dai ba mu yi hakan ba. Cikin sanyin jiki na ce, kenan da akwai alamun ina da ciwon daji a jikina? Kallo na baba yayi cike da tausayawa ya ce, ban sani ba Jidda, amma likita a lokacin ya ce akwai tabbacin kaso 50 na zaki iya kamuwa da ciwon. Na matuƙar girgiza da jin zancen baba, domin da a ce ba a wannan yanayi ya faɗa min ba, tabbas ba zan yarda da shi ba. Ya Allah, me yasa haka yake faruwa da ni ne? Ko da na fita kasa cewa Husaini komai nai, sai kuka da nake yi. Tambaya ta yake yi menene ya faru? Na ce masa mu je asibiti. Ya ce mu je asibiti kuma Jidda? Na sani ba kya jin daɗi saboda yanayin da kike ciki, amma kukan da kike yi shine ya ƙara miki ciwo. Ki kwantar da hankalinki, ba zan rabu da ke akan ƙaryar da waccan matar ta yi ba. Ko da gaskiya ne ban ga dalilin.
Dalilin da zai sa na rabu da ke ba. Dago kaina na yi na kalle shi da ranannin idanuwa na nace, Hussein, sai ya da ba ƙarya take yi ba, gaskiya ta faɗa. Tabbas akwai alamun kansa ta kama ni, domin mahaifina ya tabbatar min da hakan. Dan Allah mu je asibiti a duba ni, ina so na sani kar ta ci ƙarfi na. Kallo na yake yi tamkar mahaukaciya ya ce, kin san abin da kike faɗa kuwa Jidda? Ban amince da hakan ba. Zuciyarki ce kawai take miki wasa da hankali. Jidda, baki da wani ciwo, please ki nutsu ko dan bebin da ke jikinki. Cikin kuka na zayyana masa abin da babana ya faɗa min, sannan na ce idan har ya tabbata ina da ciwon, abin da ke ciki na ba zai tsira ba Hussein. Shiru yayi na ɗan lokaci sannan ya ce, kin ce ciwon gado ne daga dangin mahaifiyarki ko? Shikenan, na amince, amma akan sharaɗin sai mun je wajen dangin mahaifiyar taki an tabbatar da hakan. Idan har da gaske ne to zai kasance suna da likitan da suke gani, sai mu je a gwada ki, amma ni na tabbatar baki da komai. Mu je yanzu, na faɗa ina goge hawaye na. Ya ce, haba my dimples, ki bari sai wani satin mana. Ƙoƙarin yi masa musu nake yi, sai dai yayi banza da ni, wanda ya sa na haƙura. Tunda muka koma gida nake cikin fargaba da tashin hankali. Ba tabbatar da akwai ciwon ba ne babban tashin hankali na. Tsoro na shine azabar da zan sha na ciwon, domin a lokacin da na yi bari na ɗan yi ciwon nono duk da bashi da yawa. Ko dai shine alamun ina da cutar kansa.
Na yi kuka sosai babu adadi. A cikin satin Husaini ya ce za mu je gida mu tambaya. Daga ni har shi muna cikin damuwa sosai, domin ko abinci ba na iya ci, kullum ina cikin tunani. Gaba ɗaya na yi wuri-wuri tamkar wadda ta yi shekara tana jinya. Na shiga wayata na kalli irin wahalar da masu kansa suke sha, musamman yara. Wani asibiti na gani a YouTube na yara 'yan ƙasa da shekaru 12 masu ɗauke da wannan cutar. A ranar na yi kuka sosai mara misaltuwa, na kuma ɗauki alwashin idan har aka tabbatar ina da ita to tabbas sai dai na zubar da cikin da ke jikina, don ba zan taɓa haifar ɗan da zai sha wahala ba. Ganin yanayin da nake ya sa Husaini sake ɗaga ranar zuwa gida, wanda ya saka ni nutsuwa. Ya ce idan bana cin abinci ba za mu je ba. Haka nake tura abincin duk da bana so. Ya ce idan ya sake ganin hawaye a idanuwa na ba za mu je ba. Saboda haka nan ma na daina kukan da nake yi, sai dai addu'a kawai. Bayan sati 2 na ɗan murmure kaɗan, sai dai na fara laulayin ciki, amma bai hana ni roƙon Husaini ya kai ni gida ba domin sanin halin da nake ciki. Gidan anti uwa muka fara nufa domin ita ce nake da tabbacin samun amsar tambaya ta aurenta. Yayar mahaifiyata ce, uwa ɗaya uba ɗaya, saboda haka za ta san komai akan mahaifiyata. Daga yanayin da ta ganni ta san babu lafiya. Muna gaisawa ta ce, Jidda, me ke faruwa kika koma haka? Cike da gajiya Husaini ya ce, anti, mun je gidansu ne gaida mahaifinta. Shine matarsa ta faɗa mata cewa tana ɗauke da kansa. Tun lokacin ta rasa natsuwarta. Na yi ƙoƙarin nuna mata hakan ba gaskiya ba ne, sai dai ta ƙi amincewa. Kallo na ta yi ta ce, ke Jidda, faɗa min menene ya faru? Yanzu ke wannan tsinanniyar matar ce za ta faɗa miki abu kuma ki yadda? Na ce ban yarda da ita ba, sai da na ji daga bakin mahaifina, kuma na san ba zai min ƙarya ba. Maimaita mata abin da baba ya faɗa na yi, ta sauke numfashi ta ce, Jidda, ba gadon kansa gare mu ba, sabara ce ta yi da balafin jikin mahaifiyarki ta zamo mata kansa. Tun sabarar bata ci jikinta ba aka bata magunguna, domin da irin wannan ciwon mahaifiyarmu ita ma ta rasu. Sai dai ba mu san me ya faru ba har ciwon ya ci jikinta ya zamar mata kansa har ya yi sanadiyar mutuwarta. Abin da yasa aka ce ke ma za ki iya kamuwa da ciwon shine ya bayyana a jikinta a lokacin da take shayar rake. Ba zan miki ƙarya ba, uku daga cikin mu sun yi ciwon nono irin nata, amma ita kaɗai ce ta rasu. Ɗayar ita ma ya zamar mata kansa amma an yanke, yanzu tana nan tana rayuwarta. Shekaru 20 kenan da faruwar hakan. Ɗayar kuma tunda ta mai da hankali akan magungunanta tana sha bai zamar mata kansa ba. Ke kaɗai ce likita ya ce za ki iya gadon kansa daga mahaifiyarki, amma ba mu amince daga hakan ba. Zai iya kasancewa sharri ne kawai na likitoci, domin dai gashi nan shekara da shekaru babu wata alama da ta bayyana a jikinki da za ta nuna cewa kina da kansa. Amma ke ciwo kike yi ne ko kuwa menene? Girgiza kaina ne na ce ba na jin ciwon komai, ina so na tabbatar da lafiyata ne. Anti uwa, ba na so na haifi ɗan da zai sha wahala nan gaba, ina so na tabbatar da lafiyata. Shiru ta yi ta kalle ni ta tabbatar da ba zan amince ba idan ba gwada na aka yi ba. Wayar da ta ɗauko ta ce, shikenan Jidda, bari na kirawo likitan namu sai na yi masa magana. A lokacin da anti uwa ta yi waya da shi aka tsaye da ranar da zan je a yi min gwaji. Sati ɗaya ka sanya domin cikin da ke jikina. Godiya muka yi mata tare da komawa gida. Anya Husaini ya ce, I'm sorry Jidda da irin rayuwar da kike fuskanta. Kwalla ce ciki a idona na ce, na gaji, ban san me yasa na kasa samun ingantaccen rayuwa ba tun daga haihuwata. A kullum cikin facing challenges nake yi. Yaushe rayuwata za ta daidaita ne Husaini? Yaushe ne zan fara jin daɗin rayuwata? Numfashi ya sauke ya ce, Jidda, yadda rayuwarki take juyawa ni ma yana damuna. Ina buƙatar nutsuwa.
Ina so matata ta kasance cikin farin ciki a kowane lokaci. Ina so na haifi 'ya'ya su taso su samu mahaifiyarsu a matsayin macen da tafi kowace mace farin ciki. Ina son komai ya zo ƙarshe, Jidda. Shiru nai yayin da wani abu ke min yawo a raina. Kallon Husaini na yi na ce, idan aka tabbatar ina da ciwon zaka sak. Dakatar da ni yayi ya ce, ki faɗa alkhairi ko ki shiru. Saboda me zan rabu da ke? Saboda kawai kina da kansa? Jidda, ko cutar AIDS aka samu a jikinki yanzu ba kansa ba, ba da yadda zan yi da ke, dole ne na rayu da ke. Ki daina tunanin zan rabu da ke akan wata cuta da kike neman ɗorawa kanki. Ni babban burina bai wuce ki haifa mana lafiyayyen yaro wanda zai kasance farin ciki a gare mu ba. Idan kika ci gaba da kasancewa a haka, za ki haifi yaro mara walwala. Ba mu sake cewa komai ba har muka je gida. Kafin satin ya cika, Husaini sai da ya sauya min saboda damuwar da nake ciki. Gaba ɗaya na kasa fahimtar wani irin laulayi nake yi domin cikin baya gabana. A ranar da za a yi min gwaje-gwaje da anti uwa muka tafi. Ban yi tunanin gwajin kansa na da tsada haka ba. Gwajin jini kawai aka yi min, sai wani da aka ce za mu yi, sai dai kuɗin yana da yawa. A haka Husaini ya ce zai biya a yi domin ya fara gajiya da damuwar da nake yi. Bayan an yi min gwajin jini muka tafi inda za a yi min hoto. Wata nas ce ta yi min bayani, sannan ta yi min tambaya ina period ne ko ina da ciki. Amsa mata na yi, ta yi min bayanin yadda scan ɗin yake. Wata riga ta bani na saka, sannan muka nufi wurin da injin yake. Wani abu ta saka ta danne ƙirjina. Cije baki na yi saboda ɗan zafin da na ji, amma haka na daure. A nan ta bar ni, ta koma wajen kwamfutar su da suke amfani da ita. Mintuna kaɗan ta dawo, ta sake danna robar tare da yi min sannu, ta sake komawa. Mun ɗauki mintuna 30 a haka, sannan aka ce bayan sati 2 mu sake dawowa. Ko da muka tafi, a cikin mu babu mai magana, wanda ya sa na mai da hankali na ga tagar motar. Limshe idanuna na iska tana dukan fuskata, ina kallon yanayin garin kasancewar yamma ce. Wata mai fura da nono na gani, naji ina sha'awa. Kallon Husaini na yi nace fura nake so. Yace okay, to mu je na siya miki. Girgiza kaina na yi nace a'a, na ga wata mai fura da nono a baya, shi nake so. Na ƙara she maganar ina wasa da mayafina. Dariya yayi, sannan walwala ta bayyana a fuskarsa. Sauke numfashi ya ce finally, abin da nake ta jira kenan baby na. Ina so na ga kalar naki kwaɗayin. Please Jidda, ina so ki yi kwaɗayi mai wahala kin ji? Kamar irin sai cikin dare ya tsala ɗin nan ki ce kina son na je na samo miki goruba. Dan ina son na dinga bawa yara na labari idan suka girma. Murmushi na yi tare da girgiza kai na ce mu juya baby, kar ta tashi daga wurin. Amma na ga maza ba sa son wahalar laulayi. Yace idan har akwai soyayya Jidda, laulayin mace ba komai ba ne. Dole ka tausaya wa mace a lokacin da take da ciki, domin Allah kaɗai ya san yadda take ji. Ta gama wannan laulayin ta zo naƙuda wajen awanni kafin ta haifi abin da ke cikinta. Tana buƙatar kulawa da lallashi da kuma tarairaya fiye da komai. Ban amsa masa ba, amma na ji daɗi a raina, na kuma gode wa Allah da ya bani caring husband kamar Hussein. Duk wannan abin da ke faruwa bai taɓa complain akan cewa laifina ba ne. Complain ɗin da yake yi shine na sanya wa kaina damuwa akan abin da ba haka ba ne. Tsayawa muka yi, ya taya ƙwarya guda, ta ce babu sai dai ragowa, wanda ya rage ya siya aka zuba min a leda. Yanda raina ke son furar, kafin mu je gida na shanye nonon, ban damu da rashin siga ba. Fruit ya gani a hanya ya ce zaki sha fruit? Girgiza masa kai na yi alamun a'a. Dukan abin da ya gani a hanya sai ya tambaye ni ko ina so, ni kuma na ce masa a'a, domin nonon da na sha taso min yake yi. Ya ce kin yi shiru Jidda, duk abubuwan da na ambata ba kya so ne? Come on, to ko agwaluma kike so? Girgiza masa kai nai, ya ce haba Jidda, please say something mana. Bakina na nuna masa da yawu amma bai gane ba. Muna isa gida da gudu na nufi ban ɗaki na amayar da dukkan abin da ke ciki na. Ina fitowa na samu Husaina tsaye yana jira na. Cikin kasala na jingina a jikinsa ya ɗauke ni zuwa bedroom. Jikina ya mutu sosai ga ciwon kai da nake ji. Kayan jikina na ji sun yi min nauyi, idanuwa na a rufe na ce baby rage min kayan nan. Zuge zip ɗin rigar yayi yana faɗin ba na son sunan nan Dimples, duk girma na ki dinga wani kira na da baby. Na ce to shikenan na daina baby. Ya ce stop, na ce okay baby, na faɗa ina murmushi. Dariya ya ce kin ci darajar little ɗin da ke jikinki, da sai na miki cakulkuli. Na ce ayya sorry baby. Bai ce komai ba, ya gama cire min kayan tare da rufa min mayafi yana matsa min bayana zuwa kafafuna har bacci ya ɗauke ni. A gefe guda kuwa Suleiman ne ya ji ƙarar wayarsa, ya kalla tare da mai da takardun da ke gabansa gefe. Gyara muryarsa yayi ya ɗauki wayar ya ce hello. Cikin shagwaba Rahina ta furta lovely na ya aikin? Murmushi yayi ya ce aiki akwai yawa Rahina. Ta ce don Allah ka dawo da warkaji na yi missing ɗinka. Ta furta tamkar za ta yi kuka. Dariya yayi domin salon nata ya fara burge shi, sannan ya kalla agogo ya ce awa 2 ne fa kawai da zuwa na, amma har kin fara missing ɗina? Ta ce, ƙwarai kuwa na yi missing ɗinka, ba na so ka yi nesa da ni ne, gidan yana min duhu, ba na iya samun walwala idan babu kai, please come back soon. Ta ƙarshe maganar tare tura masa kisses a cikin wayar. Shi ma maida mata yayi ya ce, zan dawo soon insha Allah, I miss you too. Me kake so na shirya maka? Bayan da yake amfani da shi ya saka a bakin sa ya ce, surprise me. Dariya ta ce, to shikenan. Sannan ta kashe wayar. Bin wayar yayi da ido yana mamakin yadda abubuwa suke koma musu normal a lokaci kankani. Tun bayan alkawarin da yayi mata zai gyara komai, ya ɗauki aniyar cika alkawarinsa. Ita ma Rahina tun lokacin ta fara sauyawa. Tamkar game abin nasu ya fara, yayin da dukkaninsu suka fara pecking suna son juna. Rahina ta fi shi ƙwarewa domin tarairayarsa take yi sosai da sosai, har wasu lokutan yakan yi tunanin anya ba gaskiya take yi ba. Wannan salon da ta zo masa da shi ya sanya shi ma yake ƙoƙarin ya ga ya faranta mata, duk da har yanzu babu soyayyarta a cikin ransa, amma daidai gwargwado yana bata kulawa da ƙoƙarin maida mata kwatankwacin kulawar da take masa. A can ɓangaren mu kuwa Husaini yake tashi na yana faɗin, ki tashi ki ci abinci kar na makara Dimples. Juya masa baya na ce, zan ci anjima, bacci nake ji sosai baby, idan na tashi zan ci. Yace, ban yarda ba Dimples, ba kya son yin breakfast a yan kwanakin nan, kuma an ce breakfast shine yafi ƙara lafiya. Idan har na fita na tabbatar ba za ki breakfast din ba sai wajen ƙarfe 11 ko kuma zuwa 12. Na ce na faɗa bacci yana sake ɗauka na. Jijjiga ni yayi har sai da na buɗe ido na na kalle shi. Ji nake yi kamar na naushe shi, yana neman katse min bacci na. Jikinsa na koma na kwanta, wata gajiyar na rufe ni wadda ban san dalilin ta ba. Rufe idanuna na yi, ya shafa fuskata ya ce, Dimples, dan Allah ki tashi. Ganin ban da niyyar farkawa ya sanya ya ɗauke ni cak ya fita da ni. Doyar da na soya ya zubo min da exhaust, ya zauna ya fara tura min a baki. Da ƙyar na haɗiye abincin nan idanuwa na a rufe. Ci gaba yayi da ciyar da ni a haka. Kafin ya gama na tashi na nufi ban ɗaki tare da fidda dukkan abin da ya shiga ciki na. Cike da kasala na koma kujerar da yake na lafiya a jikinsa. Jikina gaba ɗaya babu daɗi, ji nake yi tamkar na yi kuka. Ɗauko abincin yayi ya ce, ko za ki ƙara? Toshe hanci na na yi tare da ture plate ɗin har ya bar hannunsa ya faɗi. Cikin sauri na sauka na ce, ka yi haƙuri. Na fara ƙoƙarin tattare wurin. Rike hannuna ya ce, bar shi kawai ki koma ki kwanta kin ji. Ban yi masa musu ba, na koma kujera na kwanta. Ya tattare gurin har da gogewa, sannan ya nufi ɗaki ya shirin fita. Zama yayi tare da dafa kaina ya ce, me kike so na taho miki da shi? Cije baki na yi jin yadda ciki na ke murɗawa, na ce masa babu komai baby. Ya ce, dukkan abin da kike so ki kira ni ki faɗa min kin ji. Yadda kaina na yi ina danne abin da nake ji domin karya makara. Kisan ɗina yayi cikin hanzari ya fita aikinsa. Tun da ya fita na fara juyi akan kujerar ina addu'a har na samu ciwon cikin ya lafa, sai dai zazzaɓi da ya rufe ni. Ban samu tashi ba sai gab da azahar, lokacin jikina ya ɗan yi ƙwari. Kasa girka komai na yi, na zauna a ƙasan kicin ina kallon kicin ɗin. Gajiya na yi da zaman, na tashi na koma bedroom, sannan na kira shi na tambaye shi me za a dafa. Hamdala na yi jin ya ce kar na dafa komai, na koma kawai na kwanta. Haka na koma na ƙara kwanciya. Haka na yi ta fama da laulayi, wata rana kaɗan, wata rana ya yi tsanani har mu yi tunanin zuwa asibiti. Duk da mun je asibitin kuma an bani magunguna, sai dai ba su da wani tasiri. Kafin ranar da za mu karɓi result ya zagayo, na yi masifar ramewa saboda laulayi. Burin Husaini na na yi laulayi mai kwaɗayi bai cika ba, domin abincin ma ba na iya ci. Babu wanda ya san halin da nake ciki, ni da Husaini muke jinyar mu. Idan ya fita sai ya kira ni kusan sau 20 yana tambayar ta jikina. Ranar da za mu karɓi result ta zagayo, ranar tashi na da ciwo sosai domin a zaune na yi sallar asubahi. Husaini tuni ya kira makaranta ya ce ba zai samu zuwa ba domin ba ni da lafiya. Da ƙyar na samu na yi wanka wanda ya taya ni, sannan ya shirya ni na sha magani, na samu na koma bacci. Bayan na farka na ji jikina ya yi sauƙi. Asibitin muka nufa, a gabana na faɗuwa. Husaini bai ce komai ba, sai dai shi ma damuwa ta bayyana a fuskarsa duk da ya yi ƙoƙarin dannewa. Muna hanya antu wata kiran ta ce za ta same mu a can. Muna shiga na yi wa receptionist ɗin bayanin result na zo karɓa. Ta tambayi sunana sannan ta ba mu wuri muka zauna. Lokacin ji nake yi tamkar baya tafiya. Ga ciwon da ya fara taso min. Ƙurawa agogo ido nai ina jiran lokacin da za a kira sunana. Ban yi tunanin karɓar result ana wannan daɗewar ba. Na tafi duniyar tunanin da ban san me nake tunani ba. Shigowar antu wacce ta dawo da ni hayyacina, wanda yi daidai da kiran sunana da aka yi. Ba tare da sun ce min komai ba aka danka min takardar a hannuna tare da bani wata takarda na yi signing. Hannuna rawa yake yi, na kalli nurse ɗin na ce, don Allah me aka samu a wannan result ɗin? Murmushi ta yi ta ce, ni ma ban sani ba, amma everything is alright, kar ki damu. Ba kasafai ake samun positive ba. Bayan na saka Muka koma wajen likitan da ya rubuta min scan ɗin. Kallon paper kawai nake yi tamkar raina ne a ciki, yayin da anti ke bani baki tana tabbatar min ba za a samu kansa a jikina ba. Ta yaya ma za a samu wani ciwo a jikinki bayan wahalar da kika sha a rayuwarki, Jidda? Ai Allah ba azzalumin bawansa ba ne, zai jarabce ka ta hanyoyi da dama, amma jarabtar idan ka duba sai ka ga alkhairi ce. Bana tunanin Allah zai jarabce ki da ciwo irin wannan. Ita ma mahaifiyar taki da a ce ta samu kulawa da yanzu tana raye, sai dai Allah ya fi mu santa, ya fi mu sanin abin da ya dace da ita. Ci gaba na yi da sauraron ta har muka isa asibitin. A ƙofar ofis ɗinsa muka zauna domin an yi rashin sa'a mun tarar da mutum biyu a layi, sannan akwai wata a ciki. Ba mu jima ba ta cikin ta fito, idanuwanta a kumbure, alamun kuka ta yi. Mahaifiyarta na tare da ita, sai dai ita ma fuskar ta babu walwala, ga takarda irin tawa a hannunta. Wani murɗawa ciki na yayi saboda tsoro, marata ta riƙe. Addu'a nake yi wannan result ɗin ya zama alkhairi a gare ni. Bayan ɗayar ta shiga, ta biyun ta kalle ni ta ce, "Sista, ki kwantar da hankalinki kin ji, insha Allah za ki ji alkhairi." Ko da aka san haka ne, likitan ya kware a aikinsa. Lokacin da aka ce ina da kansa, ji na ina ma na mutu na huta. Doctor ɗin nan shine ya bani baki aka yi min aiki, na ci gaba da karɓar magani. Gashi yanzu na ci gaba da rayuwata. Kar ki saka komai a ranki kin ji. Ban samu zarafin bata amsa ba saboda yanayin da nake ji a jikina. Marata gaba ɗaya ta ɗaure, ga wani gumi da yake haɗo min. Ji na abu na biyo kafata. A tsorace na ɗage zani na kaɗan na duba. Ajiyar zuciya na yi ganin gumi ne ba jini ba kamar yadda nake tunani. Hannuna na kai kan ciki na ina fatan ciwon da nake ji ya lafa. Sannan matar da ke gefe na ta yi min. Anti wata taso daga gurin da take ta zo ta same ta ce, "Jidda, wai me ke damun ki ne?" A hankali na ce, "Mara ta na ji ta ɗan riƙe min." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ki nutsi Jidda, kar ki janyo wa kanki matsala fa." Gyaɗa mata kai na yi yayin da matar da ke ciki ta fito, wadda ke zaune a gefe na ce ta bani dama na shiga kafin ta. Godiya sosai na yi mata, sannan muka ɗunguma duka mu uku muka shiga ciki. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.